Masu kallo, ina tare da Sha'aban da Ramadan. Ku tsaya dan Allah interview. Da zan fara tukunna. Ga yar mage, ga dogon Messi. Dukan mu yanzu haka muna birnin Lagos. Bari mu fara da Ramadan.
Na'am.
Kai da ma ajira kake dama a cikin yanzu ka sani ba magana ta cika baki ba ne ba. Kawai magana ta masoya ne, saboda yanzu na san cewa in ma in a'a ni ka Ka san me cika baki?
san magana ba ta cika baki.
A ka san me ake nufi da cika baki? Irin me za ka yi? Nufi na in san ne an riga an san kowa ai. An san aikin yanzu. Yanzu misali ba. Yanzu ba magana cika baki ba ne. A za a cika bakin ba in ta kama. Me za ka ce wa masoya? Bari mu fara da masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyanmu na duniya gabaki ɗaya, ɓangare daban-daban. To ba abin da zan ce musu masu bibiyar wasanninmu, supporter mu. To ba abin da zan ce musu dai in ce musu da Allah a ci gaba da taya mu da addu'a. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga dukkan mahassada. Wannan sana'a da muke, Allah ya sa yanda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Iya abin da zan ce masoyan mu kenan.
Ka san me yasa na tambaye ka? Ka san me yasa na tambaye ka? Azumi za a shiga, kuma na san cewa dole a tafi hutu. Kai ma za ka koma hutu. Don haka ke san ce ka a ga shiru, azumi ne zai koyi, ba wai ba mu ba ne ko?
Gaskiya yauwa, ka aji shiru. Ƴan kallo masu kallon mu, supporter mu, azumi ne yake tahowa. Idan azumi ya zo za mu ɗan koma gida, za mu samu mu yi ibadar Ubangiji, mu yi ibada.
Yauwa.
Idan azumi ya wuce za a dawo daga inda aka ɗora, za a dawo a ci gaba da yaƙin hannu.
Yaƙin Ga Sha'aban kuma.
Ci gaba da taya mu da addu'a.
Sha'aban, kai ma na same ka da Ramadan, kuma an ce fa akwai ne dukan juna tsakanin za ku raba abun nan. Wai na ji an ce ko irin
Wai an ji ba, ka gani dai zaka ce. Ai ba wai an ji ba, ka gani zaka ce. Ai wannan a rubuce.
To kai me zaka ce masoyan?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen daban-daban na ƙasar Najeriya da ma mabambantan ƙasashe, ina muku fatan alkhairi, kuma ina miƙo sallama ta addinin musulunci. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoyan mu kudu da arewa da gurmaɗa, da ma wanda ba sa samun su zo mu gansu face to face, da wanda ma suke son mu kuma ba mu taɓa kallon su ba, mu ne muku fatan alkhairi. Muna miƙa godiya da wannan goyon baya da kuke ba mu da haɗin kai da ko da yaushe a ɗora wasa ku gani, ko da wasu za su biya su transport ma su zo inda muke su gani a gaisa ma, kuma har su yi mana alheri ma. Gaskiya muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kuke mana, muna godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mayar muku da mafi alkhairi da wannan abubuwa da kuke mana kala da kala.
Bari mu je ga yar mage ne kuɗin za mu ƙara kuma kafin mu je kuma ga arewa. Ah, yar mage, kai ma ga ka, me zaka ce? Kai fa an ce baka magana da ƙarfi fa.
Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Eh, me zaka ce masoyanka? Ko kai baka da masoya ne?
Kai ya ban da masoya.
To da sai
Ban san iya adadin su ba.
Yawa.
To masoya na, masoyan Masoyan mu.
Come up, please.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma mun zo yin wasa, za mu yi wasa da Bahagon Zayyanu, kuma ina ji zan yi nasara kan shi da yardar ɗan gata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, yana ji ya ji a jikin shi ko?
To ai shine.
Tunda ba wanda ya san dai.
Shine ina ji a jikina ne, to ai in Allah ya yarda zan yi nasara kan shi kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawai kira nake ga masoyana a ci gaba da taya mu da addu'a.
Yanzu ka ce masoyanka dai su natsu ne.
Taya mu da addu'a.